Irin wannan abin da yake tambaya cewar shine yanzu saboda hali da muke ciki na firka ta 'yan Shi'a, wanda yake an san Shi'a ga irin abin da suke kai na taɓa sahabban manzo Allah, wanda wasu ta kai musu matsayin batan har ya kai suna ma dangana wasu sahabban manzo Allah da kafirci. Allah kiyaye mu. To sai ya zamana kuma wannan kuma sai ya zamana yasa to wasu kuma garin wai a kaucewa 'yan Shi'an nan sai ya ga ana kin ko ana kyamar a dinga fito ko a faɗi wata manakib ko wasu darajoji ko wasu abubuwa na Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Ai haka kake nufi ko Sharif? Na gane tambayar. Har na faɗi mata Zahra ma gaba ɗaya ma. A'a, har sai na faɗi mama. To sai ya zama ana tsoron wai a shiga can a tsanani ko a fito da darajar su, wai ana tsoron ko Sayyidina Ali ma kansa gaba ɗaya ana tsoron a faɗa wai dan ka aiwa mutum zargin Shi'a ko a ce mutum yana Shi'a. Wannan tambayar tana da muhimmanci. A ɗan taƙaice abin da zan faɗa, wannan abu ne mai haɗarin gaske wanda yake gaskiya malamai ya kamata su kansu su yi wa kansu wa'azi, su ji tsoron Allah kuma su kiyayi faɗawa wata babbar halakar da tafi waccan. Me ya halakar da tafi waccan shine mutum dan yana tsoron ko kar a ce ya karkata, tunda shi a zuciyarsa ba ai ba abin da za ka faɗa, in dai ka faɗa abin da Allah ne da Annabi suka faɗa, ai ba ruwanka da zargin mai zargi, kuma ba za ka faɗi abin da ya wuce ka'ida ba. Duk abin da za ka faɗa in dai na gaskiya za ka faɗa, ba za ka wuce abin da ya wuce ka'ida ba. Duk abin da za ka faɗa na matsayin Sayyidatina Fadima, baka isa ba ka faɗi matsayinta ba, baka isa ka faɗi matsayinta ba. Duk abin da za ka faɗa akwai matsayin nata da ba za ka iya ma, ba ka ma san shi ba bare ka faɗa, ba ka ma san shi ba bare ka faɗa. To haka Sayyidina Ali, duk abin da zaka faɗa, ɗazun nan muna karatu nake faɗa a cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da annabi bayana Aliyu ne. Ai wannan yana daga matsayi manya wanda me zaka faɗa sai na Ali kuma da yafi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wannan hadisi yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda duk ni maulansa ne, ni shugabansa ne, to sai na Ali ma shugabansa ne. Wannan kuma ka fito ka faɗi kanka tsaye, annabi ne ya faɗa, ba tare da kana jin wani wai zai ce ko shi'a ko to je ya ta faɗa mana kai shi'ar kake yi, ba shi'a kake yi ba. Ba za ka kyamaci ka faɗi wannan ba saboda kana tsoron ko ka a ce shi'a, balantana ma ka dinga don domin kuma ba musiba da ta faɗa mana irin wannan gaskiya fi sabilillahi, wato musifar wanda su kuma ba shi'a suke ba, su kuma suna yin wahabiyanci. To domin daman yanzu duniya babban musibar da muke ciki, firka masu bata guda biyu manya su ne guda biyu, wahabiyanci da shi'a, wahabiyawa da 'yan shi'a. Wahabiyawa suna yaƙar shi'a, suna kan wani layi wanda yake ɓata ne. Shi'a suna kan wani layi wanda yake ɓata ne, dukkan su ɓata ne. Ina yawan faɗa ni a fahimta ta, wani yaya zuwa yana da wata fahimta da fahimtar wasu manyan malamai da ni ma nake koyi da su, nake bin su, ni ban isa ma in ce ina da wata fahimta ba. A fahimtar malaman da ni na zaɓe su, suna ganin ɓatan wahabiyawa ya fi ɓatan 'yan shi'a ƙwarai da gaske. Domin ɓatan ɗan shi'a me ƙarshen ɓatansa ne? Ba sahabi yake zagi ba, ba wahabiya annabi yake zagi ta inda shi ma bai sani ba. Ƙwarai da gaske. Wahabiya manzala yake yaƙa, manzala yake ƙi ta inda wataƙila shi ma bai sani ba, wani kuma ya sani ɓata ne ya shiga kawai. Domin shi duk ɗan shi'a duk ƙarshen ɓatansa da yayi sahabi yake zagi. Sahabi me ya ba sahabi daraja da ya samu? Ba manzala ba sallallahu alaihi wasallam shine bai daraja. To ba wahabi annabi ke taɓa ƙararra kai tsaye. Duk ba wahabi ko wanda yake bin abin da yake bin su, ko ya sani ko bai sani ba, duk wanda yake kan layin ya yadda wannan layin zai tafi, duk ba wahabi yana cikin zuciyarsa ko bai fito ya furta ba, iyayen annabi suna wuta, wa iyazu billahi. Wannan zagi manzo Allah ne, ko ya sani ko bai sani ba. Wannan taɓa martaban manzo Allah ne, taɓawa ma ta ƙarshe. Wani malami ya taɓa faɗa, Allah saka masa alheri, yake cewa lokacin da Faransa suka yi wani zane suna nema su taɓa mutuncin annabi, ya ɗaga aka zo ana muhawara ya za a masa, ya zo a Masar ne, ya zo ya ɗaga ya ce to ku ga wanda suke zagin annabi fiye da wannan zagin, ba ku tunanin ya za ku yi maganin su ba, ku ɗauko wanda sun taɓa shi wanda bai kai wa'incan ba. Ya ce misali, dama malami ne, mutum ne mai jiki, ya ce yanzu misali wani ya zo ya zana wani skeleton ma kawai wanda yake kashi ne a jikinsa, ya zana a takarda ya ce kun ga malam wane, wannan malam wane ne, kowa ya san ba haka nake ba, kowa ya san ba haka nake ba, an san dai, amma ya so ya zage ni ne, ya so ya ci min mutunci, amma duk wanda ya gani ya san ba ni ba ne. Yace wannan zagi na yi. To amma wanda ya zo ya kirawo ubana da uwata fa ya ce suna wuta, wa ya fi zagi na? Wancan ya fi zagi na, wancan karar ya zagi iyaye na iri-iri.
Wannan an san ya aibata da, amma yayi wata sura dai wanda ba haka nake ba. Yace to wayannan Faransa sun yi wani abu wanda yake na taɓa mutunci manzo Allah wanda ba zai taɓu ba, Allah ya la'ance su kuma. Yace to amma wayannan sun fi taɓa manzo Allah, wanda kwanan nan musibar da muka dan baro kenan yanzu ne ma aka shiru saboda hukuma kamar ana nema a ɗauki mataki, wanda dama ni kaina ina goyon bayan malaman da suke kiran ga hukuma wanda suke irin wannan magana ya kamata a dinga ɗaukar mataki a kansu. To wahabiyanci abin da yake kai kenan, wanda duk wahabiya ya sani bai sani ba wannan yake, wanda suka sani wannan ce matafiyarsu, taba manzo Allah, martaba manzo Allah. Kuma su ne wanda ba za ka ce manzo Allah sayyiduna ba. Waye sayyidu in ba manzo Allah ba? To waye shugaba ma a duk halitta in ba Allah ba? Wa za ka ɗauko ka ɗora kan manzo Allah? Manzo Allah da kansa yana cewa ana sayyidu walad adama wala fakhra wa ana sayyidul awwalina wal akhirina wala fakhra. Dan manzo Allah ya faɗa a hadisi Ibrahimi ya ce alqulu Allahumma salli ala Muhammadin, manzo Allah da kansa zai ce kansa sayyidu ne in ba dalilin ta zo ya faɗa ba, da dalilin ta zo ya faɗa gashi ya faɗa. Wannan da ba dalilin ana zaune lafiya lau yana so ya faitar da salati ya faɗa. Kuma manzo sahabbai sun yi salati tun yana nan, sai na Ali ya yi salati irin nasa ya sa sayyidina a cikin. Manzo Allah ce baka yi daidai, bai ce da shi baka yi daidai ba. An zo an faɗa manzo abu wannan ma abu yana buƙatar hujja ma, har a ce wai sai ana neman hujjar ya za a ce wa manzo Allah shine shugaba, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Maulana Shehu Ibrahim Allah ya ƙare da a gare shi littafin Nujumul Huda, har yake cewa da na bar ma abin bai kamata ma a yi magana ba, a ce ma har sai an kawo wani hujjoji na cewar ma a wai manzo Allah shine shugaba kuma shine ma shiri ya fi kowane annabi, ce wannan yana buƙatar hujja ma. Ai kamar mutum ne ya zo ya ce a bani hujjar cewa rana ta fito, kai ka san ko dai mahaukaci ko kuma baka san ma me zaka ce masa ba. Amma ya ce to amma saboda yan baya da kuma jahilci yana nisa, to gara dai ayi magana akai. Shine har ya ɗauki littafi Nujumul Huda fi kauni nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam afdal man da'a ila Allah wahada. To kaga wannan kenan. To shi'a su kuma ɓangaren zaki sabba, to wayannan wahabiya su suka fara cuno wannan abin sharif, su suka fara da ka zo kana magana sai na Ali da ko kana magana sai na Hussein ko kana magana sai a ce a wannan layin yan shi'a ne, har sai ya zama na mutane suna kyamar su dinga nuna martaba sayyidina Hassan da sayyidina Husaini, wanda yake wannan abun tur da shi. Sai na Hassan da sai na Husaini wanda suna da darajar sahaban nan, sahaban manzo Allah ne, kuma sannan jikokin manzo Allah ne, jikokin manzo Allah ne wanda suna kan wata daraja wanda ba wanda yake kan wannan darajar sai su. Bari mu ji irin darajar sai na Hassan da sai na Husaini. Manzo Allah annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman shine shiriya gaba ɗaya ma. To amma manzo Allah saboda ka san kuma manzo Allah subhanahu wataala yana faɗa cewa wan najmi idza hawa ko ma balla sahibukum wa ma gawa. Allah ya tabbatar da wannan, ya kore gayyu da dalalu, gayyu daban dalalu daban, duk wani abu ne dogo. To amma manzo Allah dan ka san waye sayyidina Hassan waye sayyidina Husaini, manzo Allah yana sallar farilla, sallar azhar, yayi sujada, sai na Hassan da Husaini suna ƙananan yara suna wasa, suka zo wannan ya miƙo ƙafarsa ta nan, wannan ya miƙo, suna wasa, suka ɗora ƙafarsa kan annabi. Manzo Allah ya zauna a sujada bai ɗago ba, aka daɗe sannan ya ɗago. Sahabbai suka ce mun ga an da Rasulullahi, ya ce ai da na yi sujjada yana fa muna annabi ne fa da kansa, kaga ce wani ne, a annabi ne wanda bai taba gafala daga Allah ba. Yace ina yin sujjadan nan sai wayannan shugabannin yan aljanna, wannan ya miƙo kafarsa, wannan ya miƙo kafarsa, suna wasa, nake jin tsoron in ɗago kaina kan in bige su. Annabi fa da kansa, wanda da ka gano da ka hango wai zaka gano wani kuskure anan, ka fita daga addini. Kuma annabin Allah ne, ba zai yi abin da ma balla sahibukum wa ma gawa, domin ka ce akwai wani abu to ka karyata Allah. Dan Allah ya ce ma balla sahibukum wa ma gawa. Sai na Hassan ne fa da sai na Hussein. Kuma sai da tuna Maimuna ta ce ban mu taɓa ganin fushin annabi da ɓacin rai a fuskar sai lokacin da ya zo da ƙasa da ya ce ga ƙasar Jibril da ya kama inda za a kashe jika na sai na Hussein. Manzo Allah ya faɗi abin da zai faɗa ga waɗanda suke masa wannan abin, ya faɗi wanda daman zancen ka ce ‘yan wuta ne ma daman wannan ba wa Allah wajibi, amma wajibi ne. Saboda abin da suka yi manzo Allah ya la'ance su. To dan mutum ya san waye sai na Hassan waye sai na Hussein, kamar da wasu naji kamar wani ma yake gaya min cewa har wasu suna ma yanzu kyamar su sa sunan sai na Hassan sai ka a ce ‘yan shi'a ne, a'udhu billahi. To a ce man inda kai ka san abin da kake kai, sai na Hassan da sai na Hussein, wanda manzala ke cewa raihanu ahlul janna su ne kanshin mutanen aljanna ma gaba ɗaya. Kanshin duk da za a sha aljanna zai kanshin sai na Hassan ne, kanshin sai na Husaini, su ne kuma shugabannin samarin yan aljanna. Wani zai bai ce ya Rasulullahi to waye kuma shugabannin da ce aljanna? Ya ce sai Abubakar da Umar mana.
To shi sa wannan kawai da na faɗa abu ne yana buƙatar dogon bayani kuma a yi muhabara sosai, wanda malamai ya kamata su dinga fitowa da bayi irin wannan abubuwan gaskiya, cewar wannan kuskure ne, har ma a tsaya a dubu wai dan wasu suna, saboda su Wahabiya ba wanda ke tsorata sai yan Shi'a dama. Eh, to saboda haka garin wannan, domin na ji wani saboda musibar bata din ma, wai saboda wai lallai yan Shi'a sun faɗi wasu darajoji na sai na Ali, wai abin ya ɓata mara yaushe, har ya tafi yana bincike yana nemo ina sai na Ali ya tuntuɓe ma tuɓa wai Ali ke nema. Ka ji musiba irin wannan. Ya manta sai na da abin da zai ce zai ɗora akan sai na Abubakar, ba mu ce sai na Ali ya kai matsayin sai na Abubakar ba, amma sai na Ali ma ai sahabin manzala ne. Kuma ga wani tambari babban manzala yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Wannan magana tana da girma fa. Allah kiyaye imanin mu, Allah kare mu a farar manzo Allah. Abin yana buƙatar lokaci da yawa, kuma kamar yadda na faɗa karatun ba a so a dinga wuce awa ɗaya. Allah ya riko da hannayen mu. Allah ya dawo ma ya kamata a samu a ƙara yalo ta bayani, a ji matsayin shugabannin ma sufaye ya suke akan irin wannan magana, domin akwai maganganu musamman manyan shugabanni tun daga can fara su Abu Hassan Shazali, su Ibn al-Arabi al-Hatimi, su Maulana Musa na Sidi Abdul Qadir Jilani, ya yi maganganu da yawa akan wannan kan Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Maulana Shehu Tijjani an tambaye shi a cikin Jawahirul Ma'ani, duk an yi wannan magana, ya kamata duk a fito da su dan a sani. Allah ya kare imanin mu na afar manzo Allah. Allah ya riko da hannayen mu. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. شرف. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين. ما شاء الله. آمين. قل الله.